Ƙura fa ta riga ta gama turnikewa a jihar Adamawa. Mun kawo muku labarin yadda wasu bidiyoyin lalata suka bayyana a shafukan sada zumunta, inda matan da ke cikin bidiyon ta fito ta bayyana cewa tare da sanata daga Adamawa Ishaku Abbo suke sheƙe wannan aya. A yanzu haka dai maganar da ake, an riga an buɗe mu wannan sanata wuta, yadda ake faman caccakansa ta ko ta ina a shafukan sada zumunta.
That first scandal you are saying, and I was not with him when that one happened. But at least the one da na gani shine na sani. I hate any person, any person in this world, any person da wai zai rena mata, wallahi tallahi za mu yi buro bane da shi. At last, if you have money, you just go and lock me up. Ran da Allah ya taimake ni, wani zai zo ya fitar da ni ko mutu a jail din. People think jail is everything. In ka je ka kulle talaka a jail ko ka kama shi ka kashe shi a titi is everything. Jail is not everything, no. Ka kama mutum ka je ka assassinate mutum is not everything. I'm not scared. I'm not scared of death, oh. See, I repeat, I'm not scared of death. Duk masu tausayi na, wallahi su daina. Idan na mutu, spirit da masa ya ci durin uwar kowa ya wani. Har nonsense, sai na rena mata, yana rena ma mata, sai mu ta shiru. Mata, yaushe za mu yi wayo ne? Mace ta ce shi ya ci ta, then what did he mean? Who is he? Is he God? Shi ba Allah bane. Ta ce shi ya ci ta. Ya fito ya ce ba shi ba. Sai a ci gaba a dinga jaye jaye jaye. Amma an jana rubutun banzan iska suna tagging. God go punish all people tagging me under that. You people should not tag me. He has blocked me. He has blocked me, so don't tag me into no nonsense post. Ya rena mace, then I will go and clap for him. I will clap for him because I love him. Gobe maza ya ma yar wani ne ko ma yar hon ko ma yar gari na. Ina tsoron mutuwa ba ko prison ba. Wallahi tallahi Allah ya kashe ni, kar Allah ya ban abin da nake so a duniya. If I'm scared of death. Ha! Mutuwa, mutuwa, mutuwa. Yes, we are scared. Who is he? Senator ni din bara iya zo zama senator bane. Allah ya ce zan zama senator ko governor ko president. Because I'm poor now doesn't mean I will be poor forever. Huh? Was he not poor before? Dama duk talaka wallahi in ya samu abu ba, in ya samu abu haka yana yi, baya tausayin talaka genuinely. How can you come and disrespect women? Ka disrespecting ɗaya, kun sake video ta bai ishe ku ba. Wai in wani yana kan matan shi, in ka kira shi, why always women? Ka ce in yana magana da wani namiji. Please, eh? In my next one, I will never support somebody that disrespect women and disrespect children or youth. I will never, I will. I'm a destiny child. Do you think it's easy? Mutum ya zo ya zagi na mace, supporting nashi? A duk support ɗin kuna yin maza maza zan ta supporting. Daman siyasa ƙarya ne. Amma in aka kawo batun na mace, na mace da mana san ta fama an mata, ni din banza. See, if you guys want me to keep quiet in this case ba, kar kowane ɗan shege ko ɗan shege yana tag na. If you have anything to say ba, go and say on your page. Don't tag me under any nonsense lie lie post. History banza, history banza, history banza. A zo live mana for the history din, so that mu sharing. Banzan history za ji ana typing. All this nonsense we supporting, but may it happen to your sister, may it happen to your mother, may it happen to somebody that you love dearly. In ta yi laifi sai mu buɗe zunubinta. Ko dukkan mu muna yawo da kashi a duwawunmu da namu hidden abu. Is it good? Sun sake video da voice record din da an kira ana ce ma masu video din su bari. Ko ku zanna ku yi magana ba. I should come talk her own. Na that time una come dey talk rubbish. Na God go punish all of you. Wallahi kawai su basu da kunya ne. Marasa kunya. Kaji ka ni da na san haka ne wallahi abin da yake tafiya movement da na tafi tuntun. Allah ni ban san ba. I'm just innocent and a fool. I thought I was doing the right. I never knew I was a fool. I was a fool. Ana ta cin gindi up and down ana siyasa duruwa shegu. Eh, iska. A sha haka ne siyasa ɗiya da cin gindi da mata aure. Up and down har a yi video da fiska mutum, kana video kana cin mutum, ka zo kana fake post. See, nobody should tag me o.
Senator, what is there for you? There is nobody that you're going to lift up his hand and then you say he's going to. You're not God. You're not God. That's one thing I want you to know. You're not God. Whosoever saying to where are you? You're not God. Zaka ce wai zaka daga hannun mutum, kai Allah ne? Zaka zo kana cin mutunci. A lot of testimony is coming out. Who are you? Because we are keeping quiet. We cannot keep quiet in Adamawa State as long as you're not the one giving us food to eat.
Has mentioned your name. She has mentioned your name. You're the one. And if anywhere anything happens to that lady, oh, we that the youth, we are not scared of you. Personally, me, I'm not scared of you. I want to tell you that I am not scared of you. What is that rubbish that you're writing? Why won't you come out and do live video the way you did it? Okay, you did it. You did your first video because you want to attract attention. Because you want this thing to come. Yes, come out and did live video and said you're not the one. And prove yourself to the world that you're not the one. We'll drag this issue with you. Mun san nata, ita ma yarinyar tana da nata, tana da kwaɗayinta, but we're going to drag this issue because she's not the only one. My viewers, if I will tell you the truth today, if you see a lot of testimony, people who are coming, they are saying manner. Go to my comment section and see. A lady was saying that from 16 years. Go to and look at, just view the comment section and see what people have been writing. Is that the kind of leadership that you people want to show, you want to showcase to Nigeria to show them that you're youth? Senator Ishaku Abbo, you have fucked up. Were you the only senator that has scandal of sexual harassment? Are you the only senator that has this kind of thing? We want you to come out and address people the way you address people on media. Even though you doing live, even though you're inside your farm, you do it. Even though you're inside your toilet, you do video, do it. Address us and tell us, come out. You went and write, you're writing this rubbish, automatically rubbish. We have drawn the line. We'll drag this issue with you. We'll drag it to take it to anywhere. We are the one that put it online. We are the one that called the girl. I am the one that did it. It's not every youth. Don't be advising youth. I was the one that put it with my page. She did it with her page. I did it with my page. I did it. So let's drag this issue. Let's go to any length. Let's drag it. You are the king of, we are comrades. You are the king of jungle. We are the king of jungle too.
To amma dai sanatan dai ya fito ya yi martani, inda ya kira taron manema labarai ya bayyana cewa wannan ƙage ne kawai ake masa. Ya ce wai ta yaya ma za a ce ni ne a cikin wancan bidiyo, alhali ba a ganin fiska ko jikin mutumin da ke cikin wannan bidiyo, iyaka wasu ɓangarori da ga kafarsa ne ake kallo a cikin bidiyon, amma kuma a ce Sanato Abbo ne. Ya ce duk wannan ɓata suna ne kuma ba zai taɓa hana cin zaɓe ba. Ya ce akwai wani sanata daga cikin jihohin Arewa wanda bidiyon lalatansa ya bayyana, wanda kuma ana kallon dukkan jikinsa, amma kuma kun san me? Hakan bai hana shi cin zaɓe ba, kuma matarsa ita ma ta ci zaɓe a majalisar wakilai ta Najeriya. Mutane na suna sona, saboda haka babu wani ɓata sunan da za a min da zai dakatar da ni. Sanatan ya lashe takwabin ɗaukan matakin shari'a akan duk wanda suka yaɗa wannan bidiyon a yunƙurinsu na ɓata masa suna. Sanatan ya nanata cewa yaɗa wannan bidiyon ba zai kawar masa da hankalinsa ya dakatar da shi akan abubuwan da yake yi ba. Sannan kuma ya gargaɗin cewa amma masu yunƙurin ɓata masa suna ba zai bar su haka kawai ba.